Assalamu alaikum jama'a masu kallon mu, barkanmu da warhaka, sannun mu da sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci a cikin shirin Adon 'Ya Mace, shirin da gidan talabijin na Standard Voice ya ɗauki nauyin kawo muku a kowane mako, inda ake gayyato muku masana akan abin da mace za ta yi amfani da shi domin ta tattara kanta ta kuma gyara kanta, inda suke ba ku maganganu da shawarwari akan abubuwan da mace za ta yi da kuma yadda za ta gyara kanta. Masu kallon mu, bar mu je mu ɗan numfasa, idan mun dawo shirin namu zai ci gaba. To masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Idan yanzu kuke buɗe akwatin talabijin ɗinku, kuna tare da shirin Adon 'Ya Mace. Masu kallon mu, kamar dai da na faɗa muku a matashiyar shirin, shirin Adon 'Ya Mace shiri ne wanda gidan talabijin na Standard Voice ke ɗaukar nauyin kawo muku a kowane mako, yana kuma gayyato muku masana domin su yi muku fashin baki akan abubuwa da kuma yadda mata za su gyara kansu tun daga matakin kitso, lalle, saka sutura, saka turare da sauransu, da kuma duk wani abu da ya shafi adon 'ya mace. Masu kallon mu, kada in cika ku da surutu, bari in sada ku da bakuwar tamu ta wannan mako. Malama, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Barka da zuwa shirin Adon 'Ya Mace.
Barka masu kallo da sauraron mu a wannan tasha ta Standard Voice Television.
To malama, masu kallon mu za su so su san wace ce bakuwarsu ta wannan mako, bi ma'ana sunanki.
Kuna tare da Aisha Mustapha Anka.
Malama Aisha Mustapha Anka. Barka da zuwa shirin Adon 'Ya Mace.
Barka ka dai.
Masu kallon mu za su so su ji takaitaccen tarihin bakuwar tasu ta wannan mako.
To, kamar yadda na faɗa, suna na Aisha Mustapha Anka, ni haifarfar 'yar garin Zamfara ce, amma ni ina zama a Kaduna. Na yi primary school a Kaduna, na yi secondary school Key Science Academy, yanzu kuma ina jami'a, wato university ta Kaduna State University, KASU. Ina aji uku, course ɗin da nake karanta biochemistry.
Masha Allah. Malama Aisha, ko kina wata sana'a?
Eh, ina sana'a sai da takalman mata da na maza, sai kuma materials na mata.
Ok, 'yar kasuwa dai muke tare da ita.
Ƙaramar 'yar kasuwa ba?
To ai insha Allah inda rai da rabo za ki zama international insha Allah.
Insha Allah.
Malama Aisha, maudu'in da za mu tauna a kai yau shine jan baki. Amma kafin mu shiga cikin shirin gadan-gadan, idan aka ce miki adon 'ya mace, da zarar an ce miki adon 'ya mace, me ya faɗo ranki? Me zai faɗo ranki?
Ai da kin ce ado, kina nufin tun daga shirin 'ya mace, bi ma'ana kwalliyanta, yadda take tafiya, shigarta. To in an ce shiga, kamar sa kaya, dressing dai in fact. Duk wani abu da ya shafi 'ya mace, ke su kansu ma mata ado ne, an yi su dan ado. Duk wanda ya san mace ya san Yawwa, shi ake nufi.
fahimce ki, ado ce.
Kuma ya kamata kina mace dole sai da kwalliya. An ce ko kana da kyau ka ƙara To.
da ƙara da wanka. Ok, to yayi Malama Aisha. To, masu kallon mu, kuna da jin baƙuwar tamu ta wannan mako, kuma kun ji maudu'in da za mu tauna a kai yau, mata, jan baki. Kar ki ɗauka wai ki ji muna cewa za mu yi magana akan jan baki ba wani abu ba ne da ke da wani muhimmanci ga mace. A'a, za ku ji cewa jan baki yana da muhimmanci ga Malama Aisha, amma dai waƙa bakin mai ita ta fi daɗi, tun da ita aka gayyato mana domin ta yi mana fashin baki. Ni kaina ban san muhimmancin jan bakin nan ba, Malama Aisha ce za ta faɗa mana.
Ƙwarai da gaske.
Malama Aisha, ko menene muhimmancin jan baki a cikin kayan kwalliya?
To ani zan iya ce miki ma jan baki yana da, za a iya bashi 50% a cikin 100 na muhimmai, ya fi komai muhimmanci a cikin kayan kwalliya. Dan ni zan iya ma shafa miki jan baki ban shafa hoda ba. Da gaske nake yi.
Kamar ya?
Zan iya miki wanka in shafa mai normal, in ɗauko jan baki in sa ba tare da na shafa hoda ba. Wasu suna cewa kwalli ya fi zama important, amma ni a wuri na jan baki ya fi min kwalli gaskiya.
Wato shi jan baki, yau a ce miki ma kin je an miki make up ba a shafa miki jan baki ba, duk wanda ya ganki ba wanda zai noticing cewa an miki make up. Do kin shafa foundation, an shafa miki concealer, mascara, duk dai abin da ake shafa. Amma shi jan baki da kin shafa shi, kuna haɗuwa da mutum, first abin da za a fara gani bakinki, tunda da shi kike magana. So ya kamata a ce mun ɗau jan baki da muhimmanci saboda gaskiya yana gyara baki. Kamar irin mu sosai, har adjusting baki yana yi.
Shi jan bakin. Shi jan baki?
Sosai kuwa. Jan baki na adjusting baki. Zaki ga me in ka sa wani jan baki, duk yadda leɓen kake irin da girma zai ɗan rage saboda ka sa jan baki. Kuma kamar masu baƙin baki, kin ga ya kamata a ce kana yawan sa jan baki kan a ringa ganin ka da baƙin baki.
Amma na ga suna ɗaukar baƙin bakin a matsayin ado.
Ta kai, amma har yanzu mutan da kenan.
Saboda kin san ba su da yawa. Sannan akwai maza, ko in ce yes, akwai wasu mutane masu son baƙin baki.
Eh to.
Do amma masu son jan bakin sun fi yawa.
Oh, to ke ma dai kin da hanya kenan.
Na ga dai Malama Aisha, kamar yadda kike ba mu maganganu, jan bakin nan shi dai wani abu ne na daban.
Kai, ni fa na gaya miki ni ina son jan baki. In fact, duk ranar da na je makaranta ban sa jan baki ba sai an ta cewa, "Ha, Aisha baki da lafiya ne?" Ni ko na san me matsalan jan baki ne, ba su ga na sa ba.
To Malama Aisha, kamar yadda kwalli, tozali ke da muhimmanci ga kayan kwalliya, ko in ce kamar da yake da muhimmanci ga mace, saboda kin ga kwalli, idan mace ta shafa kwalli, ba ma mace ba, ko namiji ya shafa kwalli, zaki ga haske yayi. Kin gane, zaki ga haske yayi. To kamar yadda yake da muhimmanci, kamar yadda yake taka muhimmiyar rawa, shi ma jan baki yana taka irin wannan rawa.
Sosai, na ce miki jan baki, ni a wurina gaskiya jan baki ya fi min kwalli. Do kin ga kwalli shi yana gyara ido, jan baki ma na gyara baki. Jan baki na gyara, kuma ni ina ganin jan baki is more important ma than kwalli, saboda da baki ake magana fa. Kuma duk wanda ya kalle ki, ai kafin ki ce komai ko gaisawa za ku yi.
Bakin za a yi arba da shi.
To amma a ce bakin ki a bushe, wa zai ji daɗin ƙara kallon ki kuma? Haba, ya kamata a ce ai mu san muhimmancin jan baki, don gaskiya jan baki na da muhimmanci sosai da sosai fiye da yadda kike tsammani fa.
Idan na fahimce ki, jan baki na taka muhimmiyar rawa.
Ƙwarai da gaske.
To Malama Aisha, za ki ga wasu 'yan uwa mata na yin kwalliyar kwantar kai banban da makitsiya, baya zuwa asin da asin, bi ma'ana za ki ga wasu mata sun yi kwalliya, za ki ga irin kwalliyar da mace za ta yi, za ki ga ta ɗauko wani jambaki wanda ba shi ba ne kawai ta aza. To shi wannan jambaki ya kamata a ce duk dressing in duk shigar da kika yi akwai satan, akwai duk shigar da kika yi akwai jambakin da ya kamata ki sa, ko kuma duk wanda kawai ya miki ke kawai shi zaki ɗauka ki sa?
A'a, ai a fagen sa jan baki ba haka ake yi ba. Ba wai yanzu dan na sa kaya baƙi ba ko na sa kaya ash sai in ce wai jan bakin da zan sa baƙi da ash? A ba zan kalla ba. A'a, kina dubin menene yanayin shigarki, me ya kamata ki sa a bakinki. Ba wai dan kina da kaya green ba sai ki ɗauko jan baki green ki sa. Shi jan baki ba kala ake yi ba, jan baki ba a mai tumaci. Me ya kawo tumaci a jan baki?
Gaskiya.
Za ki duba wanda ya kamata ne. Kin ga kamar irin ana cewa nude jan baki, za ki iya sa nude saboda shi yana shiga da irin like kowane kaya ko ɗan maroon ɗin nan haka suna shiga.
Komai.
Amma ke kin sa kaya ja, kin ɗauko jan baki green kin sa, a ba za ki kalli ba.
Ina.
A ba za ki kalli ba kam. Ko kuma ki ga wasu sun damɓara shi sosai. In za ki sa jan baki, ki san yadda za ki sa shi. Kar ki sa jan bakin da zai miki ɓawo sosai a fuskanki. Abu komai yayi yawa. Too much is of everything is bad. Komai yayi yawa yana da matsala. Haka ake yi.
Ina fahimce ki. Tambayar da na miki, ina fahimce ki, in ka ɗauko kamar yanzu na ɗauko kaya jajjaye, bai kamata in ɗauko jambaki ja in damɓara ba.
Za ki ɗan iya sa jan in kina so, amma ba wai ki sa jan har ya fito ya Za ki ɗan ringa duba, a'a, ya yanayin dressing ɗina yake.
Irin fawo ya hita in nan ba.
Kin ga kamar ciki a ce cikin kayana akwai ɗan a ɗan kwai nude haka, na ɗan ɗauko nude na sa, na ɗan ɗauko maroon na ɗan sa. Yauwa, wannan kalan gold ya tafi da kayana, amma dan na sa ash da baƙi sai in ɗauko ash da baƙi in sa, kina ganin zan kallu?
Ina, kwalliya ba za ta biya kuɗin sabulu ba.
Yauwa, to kin gani, kamantawa kake, ka san me zai tafi da shi. Ko kai a madubi in ka duba za ka ga kayi daidai.
Gaskiya. To masu kallon mu, kuna dai jin yadda zantawa tamu ke kasancewa tare da Malama Aisha, Inda ta yi mana fashin baki akan jambaki, ta gaya mana menene jambaki, ta faɗa mana muhimmancin jambaki, ta faɗa mana kuma yadda ya kamata a riƙa sa jambaki. Mata dai kuna ji, kun ji rawar da jambaki yake takawa, kun ji muhimmiyar rawar da jambaki yake takawa a cikin rayuwar mata ta fagen kwalliya. Don haka mata, da Allah a yunƙura a tashi a riƙa sa jambaki. Ba wai dole sai jambaki ba tsada gare shi ba ko? Jambaki za ki samu jambakin ki da 500 inki, 250 ma za ki samu jambaki.
Sosai.
Jambaki ki shafa ki fito tsara.
Don akwai masu tsadan, akwai tsadaddu, amma dai normally dai irin rate ɗin da kika ga ya ɗan 500 inki dai.
Tunda shi jambaki ba nunawa yake ba, wannan na dubu kaza ne, wannan na dubu kaza ne.
Yawwa, wani ma sai ta sa na dubu kaza ɗin, ki ga naki ɗin ya fi kyau.
To kin gani?
Kawai dai.
Sannan jambaki yana rage girman baki. Na ma ji an ce ana ƙara masu ma ƙananan baki ma ana ƙara girman baki da jambaki.
Sosai da Jambaki.
So masu kallo, 'yan mata, don Allah mata, uwayenmu mata da 'yan mata, don Allah a ɗauki jambaki da muhimmanci a rayuwar ki ɗauki jambaki da muhimmanci a rayuwarki. Bari mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo shirin namu zai ci gaba. To masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Kuna tare da shirin Adon Ya Mace wanda gidan talabijin na Standard Voice ke kawo muku a kowane mako domin faɗakar da ku da kuma ilmantarwa da kuma baku maganganu da shawarwari akan yadda za ku tattara kanku. Masu kallon mu, kafin mu je hutun rabin lokaci kun dai ji fashin bakin da Malama Aisha Mustapha Anka ta yi mana, inda ta faɗa mana mahimmancin jambaki, menene shi wannan jambakin, ya za a yi ki sa jambakin da zai yi matching da kayanki. Matching da kayanki ba ina nufin in ki ɗauki jajjayen kaya ki ɗauko jambaki ja ki sa ba, ba in kin ɗauko kaya green ba ki ɗauko jambaki green ki sa, a'a, za ki duba color inda zai yi fitting kayanki.
Ƙwarai kam.
Malama Aisha mata ba mu bayani da cewa nude jambaki wanda shi ke tafiya da komai. In ma har kina cewa ke baki so ki sa jambaki ya fito miki pow, in kin sa nude ba kowa ma zai lura da cewa kina da jambaki ba, sai wanda ke kusa da ke, wanda kuke magana da shi, shi zai fahimci cewa kina da jambaki.
Yana shiga. Pow, yawwa. Sosai da gaske. Cewa kin sa jambaki ƙwarai. Amma at least dai kin sa wani abu a bakinki.
Yanzu Malama Aisha, wani irin kira zaki ga mata akan cewa a riƙa siyan jambaki da kuma shafa jambaki? Ma'ana mata su ɗauki jambaki da muhimmanci kamar da kika faɗa mana farko, amma wannan shi musamman kira ne zaki ga mata akan shi wannan jambaki.
To ni ina kira ga mata, ba mata, matan aure, 'yan mata. Duka dai ke, in dai aka ce mace, dama mace har 'yar ado ce, 'yar kwalliya. To kina mace baki da jan baki? Ta ya ina mace ban da jan baki? Haba, ai ya kamata a ce duk inda mace take da kayan kwalliyanta a hannu.
Sosai.
Ni fa jakana ko ban sa kuɗi ba zan sa miki kayan kwalliya a ciki. A'a, mace 'yar ado ce, duk inda aka san mace an santa da kwalliya.
Sosai. Kamar yadda ake biki, kisan ya ana event, akwai wani game da ake, zaki ji an ce aje cikin jakan mata a samo kayan kwalliya.
Yau, to ai saboda an san mu 'yan ado ne, me yasa ba a ce a je wurin maza a ɗauko ba?
Me za a samu?
To kin gani ba su damu da shi ba. Amma duk inda mace take ya kamata a ce kina ado, kina kwalliya, tun daga sutura ake nufi, ba wai jan baki kaɗai ba. Dan ba wai biki wanka ba kawai ki ɗauko jan baki ki lafta. Ai ba a haka. A'a, tun daga yanayin shigarki, kwalliyarki, tafiyarki, maganarki, saboda wata mata sa jan baki amma ta taɓo miki magana ba za ma ki ga kyan jan bakin ba.
Ya salam.
To kin gani, tun daga magana ake nufi, dan shi adon ya mace ya ƙunshi komai about her.
Everything dai step by step ne.
Kuma dan Allah mata a ringa siyan kayan kwalliya. Do kamar a ce matan aure, mazajen ku su ringa siya muku kayan kwalliya sosai.
Ba dole sai kin dogara ga miji ba.
To.
Ke kanki zaki iya sayan kayan kwalliyanki.
Haka ne, amma ya kamata a ce shi ma ya miki saboda responsibilities ɗin shi ne.
To amma kin san mazan, ya zan ce miki, ba duka aka
Amma kar ki manta suna kallon bakin mutane a waje masu jan bakuna.
Za su kalla mana, sannan za su ma riƙa miki complain cewa baki shafa jan baki, which ba su siyo ba, amma ke ki siyo, in kin siyo za su burge ki, za su burge, za ki burge su.
Za ka ɗauko ka kawo a gidanka ba? Idan ka kawo a gidanka, idan ka kawo a gidanka dole za ta sa. In ma a ce ba mai son jan baki ba ce, a kin ga yana so, duk mace tana so ta faranta ma mijinta fa. Yau yayi magana, gobe yayi, in ma ya ce a ai na ga wance da jan baki kaza kaza, wallahi kishi zai sa ki sa ko ba kya so ki sa.
Ke ko jan baki in ki sa yana miki ƙaiƙayi, haka za ki ɗauko shi ki sa. Gaskiya mata mu dage da kwalliya saboda tana da matuƙar amfani. Ado, sa jan baki, sa kwalli, komai ma.
Amma Malama Aisha, zaki ga wasu in sun sa jan baki irin masu matte busasshen baki haka, zaki ga bakin yana ɓaɓɓarewa, yana irin yana looking ba kyau. Kowace irin shawara zaki ba su waɗannan mata?
To ke yanzu Malama Rahama, ta ya za ka ɗauko jan baki kawai ka sa ba tare da ka ɗan sa lip gloss ba? Kowa dai ya sa, ya san lip gloss.
Akwai masu yi.
Ai jan baki ya fi tafiya da lip gloss. Saboda me? Ke a kanki za ki gan shi bushe. Da abin da yake bushe da kuma wanda za a ɗan sa mai at least dai maiƙo. Ai maiƙon zai sa jan bakin ya haska. Ba wai jan bakin kawai fa ake sawa ba.
Kamar da bakin ki ke haskawa yanzu.
Dan Allah rufa min asiri. Ni dai ina jawo hankali na, ina jawo hankalin mata sosai akan su ba da muhimmanci akan jan baki.
No, Allah da gaske zaki ga wasu mata sun sa jan baki.
Jan baki na da matuƙar muhimmanci fiye da yadda kike zato. Ni na ɗauke shi da muhimmanci sosai fa.
Shi jan baki. To bari yanzu in gyara zama ni ma in ɗauki jan baki da muhimmanci.
Ina son shi. Ga yi nan a bakinki.
Ai kin san akwai inda ba su son kwalliya. Akwai inda ba su son shafa jan baki.
To, kina mace baki yi kwalliya ba? Mace fa 'yar ado ce. Natural beauty. Ko kina da kyau ki ƙara da wanka, ni dai shi nake ba da shawara. Ko kina da kyau ki ƙara da wanka.
To Malama Aisha.
To.
Masu kallon mu, kuna dai jin Malama Aisha. Kuna jin maganganun da take ba mu da kuma shawarwari. Kun ji magana, kun ji shawarar da ta ba masu busasshen baki wa'inda suna ba da ƙorafi cewa in sun sa jan baki yana bubbushewa, yana rarrabewa ga bakinsu. Malama Aisha ta ce za ku iya shafa man baki kafin ku sa jan bakin.
Lip gloss, yawwa.
Sannan ma ko bayan kun sa man baki, ko bayan kun sa jan baki, za ku iya sa man baki saboda shi wani sinadari ne ma zan ce ko yana ƙara ma jan bakin armashi, ya sa jan bakin ya fito yana shining inda zai ja hankalin mai gida, ya ja hankalin duk wani da zai kalle ki.
Za ku iya ƙara sosai. Shi zai sa jan bakin ya fito ai. Ya fito. Yawwa.
Mata, dan Allah a gyara, ba jan baki ɗai ba, tozali in ma ba in kina ɗaya daga cikin waɗanda ba su son kwalliya, ki kasance kina gyara jikinki.
Ni ba na ma so kina cewa wace mace fa 'yar ado ce.
A'a, no, tsakani da Allah Malama Aisha, kin san A'a, kin san akwai waɗanda haka halitta ce ba su son kwalliya.
Malama Rahama, mace 'yar ado ce.
Amma ba wai ina ba su ƙwarin gwiwa ba ne a duk ci gaba da rashin son kwalliya.
Ni sai in ga kamar kina ƙara ɗaure musu akan cewa kar su so kwalliyar.
Ba ɗaurewa nake ba Malama Aisha, maganar da zan ba su a nan ita ce ina so in ce musu ko da ba su son kwalliya, saka jan baki na da muhimmanci. Kwalli ma yana da muhimmanci sosai, yana taka muhimmiyar rawa.
Ai ba wai sai kin yi ba wai sai kin yi heavy makeup ba. Ni na gaya miki wallahi ni ko ban sa hoda ba zan iya shafa miki jan baki. Amma ban sani ba ko dan ni bakin nawa ƙato ne. Ƙila shi yasa na damu da jan baki. Maybe masu ƙananan baki ne ba su son shafa jan bakin ko ba su son kwalliya.
A'a, ba haka ba ne. A'a, ba haka ba ne, a'a.
To.
Akwai masu ƙananan baki sosai da ni sani suna son safa, suna son sa jan baki.
Yauwa, mace fa 'yar ado ce, dole sai kin dage kina ado kina kwalliya.
To, mata, Malama Aisha ta ce ku dage, ni ma na bi bayanta na ce mu dage mu zage damtse akan kwalliya.
Yauwa, aha. Yanzu na ji kin yi magana.
Ko ba a yi komai ba, shafa jan baki yana da matuƙar muhimmanci, yana taka muhimmiyar rawa a cikin rayuwar mace.
Ƙwarai.
Masu kallon mu, bari mu je mu kalli wannan sako, idan mun dawo shirin namu zai je filin kiraye-kiraye, sannan kuma sai mu rufe. Ina 'yan kasuwar da ke son tallata hajar su ta kafar talabijin? Ga dama ta samu. Gidan talabijin na Standard Voice da ke cikin garin Gusau na maraba da duk masu buƙatar tallata hajojinsu domin samun farashi mai rahusa. Ana iya tuntuɓar sashen kasuwanci na gidan talabijin ɗin Standard Voice a kan lambobin waya kamar haka: 08033120250 ko kuma 08063643688 ko kuma 08106775558. Standard Voice Television na maraba da ku a koyaushe. Masu kallo, da fatar kun kalli dai wannan sako kuma kun ga yadda ake shafa jambaki. Malama Aisha, kin ga da ta shafa jambaki, kin ga da baki yayi wani ma'ana?
Ai shi nake gaya miki ce ma jan baki na da matuƙar muhimmanci a cikin kayan kwalliya sosai fa. Ni na ce miki zan iya bashi kashi 50 a cikin 100, ko in ce miki ma 70.
Na lura har wani irin ƙwarin gwiwa ta samu, baki ga tana wani jujjuya kai ba, tana, kin gane. Na dai fahimci abin da ke faɗa akan jan bakin, Malama Aisha.
Yawwa, to kuma kamar wa'inda kin ga wasu za su ce ba su son jan bakin ko kuma yana ba su reaction. Ba wai dole sai kin sa jan baki mai kala ba. Kin gane? Kamar yanzu kin ɗauko ɗan lip gloss ɗinki kin sa ma bakinki, za ki iya ɗauko brown pencil da ake yin gira da shi, in kin yi lining bakin haka, da kin ɗan yi lining bakin ki.
Oke, gazal na yar gira da
shi nike nufi. In kin yi lining bakin ki, wato kin bi wannan ɗin bakin ki, Yawwa, kin sa, sai ki ɗan sa lip gloss ɗinki, za ki ga yayi ɗan kyau.
Saman bakin ki.
At least ko bai kai jan bakin ba, amma dai ai ke ma kin yi wani abu a kai.
Ma Wa'inda irin su haka Allah yi su, haka Allah yi su irin Yawa, abu kaɗan zaki ga fatar su ta fara ba da matsala.
Yau suna yana ba su reaction. Sosai.
Oke, su kina magana za su iya ɗauko man baki, in sun sa man baki za su iya ɗauko.
nake nufi. Kuma kin san akwai ma man bakin da idan kika sa shi zaki gan shi normal lip gloss ne.
Gazal.
Haka normal lip gloss ne amma yana color.
Oke, wannan wanda zaki gan shi, zaki ga man baki ne cikin kwanko wanda ake shafawa.
Dai shi ba a Ba a cika samun shi kasafai ba gaskiya, ba kowane shago ake samun. Kuma kin ga wannan yana ɗan da tsada. So ba dole sai kin je for wannan ba. In har kina da irin wannan matsala, zaki dan iya shafa dan man bakin ki, sai ki ɗauko abin jagirarki. Wasu ma suna ɗan son ya ɗan yi baki kamar na da da ake da
Amma kuma kin san yana ma'ana sosai, yana kyau.
Baƙin?
Wallahi yana kyau sosai, yana burge ni.
To wasu za su iya amfani da shi su sa baƙin.
Ai ba wai cikawa za ka yi ba. Kin san da ai su cikawa suke yi.
Kaɗan za ka sa dama.
Amma yanzu kin ga shi zamani ya zo da abubuwa, akwai gyara sosai.
Ƙwarai.
Za ki iya sa abinki sama sama inda ba ma kowa zai lura ba, sai wanda ke kusa da ke sannan zai fahimci cewa ga abin da kika yi.
Sosai. Haka ne. Haka ne.
Sannan wasu ma za su zaci cewa bakin naki ne haka Allah ya yi shi. Saboda kin sa akwai wanda bakin su yake haka nan.
Kamar an zana.
Sosai sosai.
Akwai su.
Kuma naga ana son bakin nan, maza na son shi sosai. To masu kallon mu, kuna dai jin kiran da Malama Aisha ta mana, da fatar kuna jin daɗin wannan hirar tamu. Don ni ma kaina ina jin kamar mu ci gaba da hirar nan, amma na ga lokaci yana hararar mu. Lokaci yana ce mana ku yi sauri, ku yi sauri, Malama Rahama da Aisha.
Aiko.
Malama Aisha, kira na ƙarshe da zaki ma mata akan ado, ba wai jan baki ba, akan ado, tsafta, gyaran jiki, komai.
Ai kamar yadda na ce miki, Malama Rahama, mace an santa da ado da kwalliya. Babu yau babu macen da ko a ƙauyen daji kike, ni ina gani ya kamata a ce kina kwalliya. Don ko su ɗin zaki ga suna kwalliya.
Sosai,
Do dai in sun yi za su fito irin 'yan cikin gari in sun gansu za su musu dariya, but to them, kamar a wurin su su normal ne. Suna ganin shi su ma mata ne. Ba macen da bata yau ko ƙananan yara zaki ji suna "Mama, shafa min jan baki."
Sosai.
Ƙanana, saboda Allah ya riga Allah ya riga ya halitta mace, ita mace dama yar kwalliya ce.
Jika su ma suke da ita ta kwalliya.
Mace na son kyale-kyale. Yau ko abu kika je siya, zaki ga abu mai dan kyale-kyale haka, like ko in ce miki pouch na waya, zaki ga na mata ana bambanta shi. Ana mai kyale-kyale, su teddy ne su wannan. Ba za ki ga namiji wai da irin wa'innan abubuwan a hannun shi ba.
Haba, ina.
To ba zai ma mai ma'ana ba. Ko takalma, za ki ga takalman mu it look fancy saboda mata an san mu muna da ado, amma namiji bai damu ba, zai sa abin shi plain. Ko ɗinki, ko ke compare to ɗinkin mata da maza, ke kin san ba iri ɗaya ba ne. Dan ba a samun namiji ki gan shi da stone, ai bai yi ba. To dama Allah ya riga ya halicce mu da ado da kwalliya, mu mata 'yan ƙyale-ƙyale ne. Don haka mu dage kamar yadda Allah ya yi mana halitta. Kar ki zauna ke kullum ga kina. In an yi magana, "Ni ban son kaza," kin san akwai su, ke "Ni ban son kaza."
Ko kuma mun ban masu wance. Mun ma yara.
An ban masu wance. Akwai lokacin ni ina da uwar da har yanzu ta kai kusan 70 something years, amma wallahi tana sa jan baki da hoda. A'a, to ba mace bace?
No, kin san mu mata muna da wanga abun ba kamar matan arewa. Kin san mace da ta yi, mace da ni kullum ko da yaushe ina wannan magana. Za ki ga mace da ta haihu ɗaya biyu, za ki ga ta bar komai. Da an yi magana za ta ce ai an ban ma wance. Na yara ne, ba nasu
Kin bar musu? To ki okay, ai ko mijin tana can na neman yaran. Saboda me? Kowa na son ado. Kowane namiji zai so a ce yau ya zo ya ganki tsatsatsab, gidanki tsatsatsab. Ke shi yasa na ce miki idan aka ce fa ado, ana nufin tun daga tsaftarki. Duda da kayan cikin jikinki on disco. Saboda me? Kar ki yi looking wai a waje a ganki irin tsatsatsab, cikin haba. Duk da ba wani zaki cire ma cikin ba, amma still ai in zaki abu ki yi shi complete tun daga saman ki har ƙasan ki, ya zama har ciki kina da tsafta.
Haba, ai wannan ma yafi komai muhimmanci. Sosai.
Tsafta ko in ce ado, Kwalliya muhimmin abu ne ga 'ya mace. Ke ko namiji na son mace mai kwalliya.
Sosai.
Sosai kuwa. Yana son mace mai kwalliya. Ko da wai ba wai ina ce kwalliya ina nufin heavy makeup ba. A'a, wannan occasionally ne. Amma ya zama dai a gidanki kina ɗan sa, wasu sai ki ga kin je gidansu, a'a, ba su shiri, sai in za a fita a sa atamfa. A'a, dama dai in waje kika yi atamfan, ki yi kwalliyanki a gida. Ki yi tsatsatsa, bari ki ji kaya ba sa, dan kin sa kaya a jikinki ba zai hana ki yin aikin gida ba.
Ina.
Ba abin da zai hana ki.
Sai in ke kika so.
To kin gani.
In ma in ka gyara wurinka, in ka gyara muhallinka, kai har wata ni'ima za ka ji tana shigo ma. Nan za ka ji za ka ji ma kawai ke dai kawai ta ko ina kina jin daɗi.
Sosai, ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Yau ke kin sani ba yau ba ba gobe ba za ki je gida ki ce kai wance kamar ba ita ba, duk ta canza daga kaza.
Za ki samu natsuwar yin aiki cikin kwanciyar hankali.
Sai ki ga wasu suna da irin like suna da kwalliya sosai, amma ana yin aure sai a yi sanyi. Ni ban san me yasa ba, do ban yi auren ba na ji me yasa suke yin sanyi, amma ni sai in ga idan na yi aure ma zan fi kwalliya akan ban yi ba.
Amma ni kin san ma gaskiya gaskiya ni ma ban ɗauki wannan hujja ba da za a ce dan mutum ya yi aure zai aje komai.
A'a, ai ni a misali,
Me zai sa ka aje inda ma ya kamata a ce ka ɗaura, ka ƙara wasu abubuwa akan abin da kake yi da.
yawwa, haba, ai kamar makaranta ne, kina neman ta kina ta haɓɓasan ki samu, to kin samu cikin makaranta kuma sai ki yi sanyi?
Gaskiya.
Ai ya kamata a ce kin zo first class ma. In ma baki zo ba dai a ce kin zo second class, ina laifi?
Gaskiya. In kina digiri a waje za to ciki sai ki ci gaba ki masters har PhD in ma kamar kamar da ake cewa ba a ganin ƙarshen boko, to ita ma kwalliya mace ba ta ganin ƙarshen kwalliya.
Yawwa, amma wasu sai ki ga sun yi sanyi. Mhm. A'a, ba a gani in dai kina mace kan, dan wasu sai ki ga ma har kakanni ne, amma wallahi still har sun fi wasu 'yan matan shiri.
Sosai. Sosai.
Gaskiya ni ina ba da shawarar cewa mata mu dage sosai. Tsafta, ado, kwalliya, komai, komai naki ya zama irin mace an san ta like kam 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 abubuwa komai naki kin gane dai.
Da ƙamshi.
Yawwa sosai. Haba, in mace ta je wuri a san mace ce. Shi ne kawai. Mun bambanta.
To Malama Aisha, na ga idan muka baki ranar nan gaba ɗaya za ki cinye, na ga lokaci na hararen mu.
Zan cinye lokacin sosai ina magana.
To masu kallon mu, kun dai ji kiran da Malama Aisha ta yi mana, kun ji shawarwarin da ta ba mu. Mata, da fatar za mu gyara. Mata duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirin namu, da fatar kun ilmantu kuma kun nishaɗantu da wannan shiri namu na wannan mako. Sai kuma ku tarbe mu a wani mako idan Allah ya kai mu domin jin abin da za mu kawo muku. Malama Aisha, a yi sallama da masu kallo.
To assalamu alaikum, na gode sosai.
To mu ma muna godiya, da fatar idan muka sake kiran ki za ki zo.
A'a, da gudun Vespa ma.
To muna godiya. Masu kallon mu, laifin daɗi ƙarewa, sunana Rahama Ibrahim Dosara, sai kuma wani mako idan Allah ya kai mu.